Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, akwai makircin da ake shirin shiryawa akan ƙarar Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Yanzu yanzu saƙon gaggawa daga bakin Sheikh Adam Abdallah Adam. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta kai ruwa rana dangane da abin da ka iya zuwa ka iya dawowa akan batun Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda har 'yan ɗariƙar ke iƙirarin ya taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda su kuma daga ɓangaren Izala suke ganin babu wani laifi da yi, inda ake ta turka-turka. Sai dai a wani rahoto da muke ɗauke da shi yanzu yanzu, an bayyana cewa DSS sun tsare Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, inda yanzu za ku ji maganar saƙon da Sheikh Adam Abdallah Adam ya aika, inda yake ganin kamar akwai wata ƙullalliya da ake shirin shiryawa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, amma idan ba haka ba har wancan zindiƙin za a kama mai kwatanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da raƙumi, wato Alkarmawi. Ga kuma furucin Sheikh Adam Abdallah Adam ɗin, ku saurara.
Wanda na ce na yafewa ya yafu, wanda na ce sai an mar haddi sai an masa. Ya ce annabi ya bani wannan matsayi. To ba mun ba da labarin cewa ya nemi auren wata 'yar ƙabilar sun hana shi ba? To sun man talaka fa nazala ala tilkal mar'ati, sai ya tafi ya sauka ma a gidan wannan matar. Ya nuna cewa wannan an mallaka masa kawai ita. A nan kafin mu ɗan tsallake, kawai mutum ya zo ya bayyana da sanda ya ce wai ta annabi Adamu ce, tsaba ƙarya. Ko ya ɗauko wani gashi sai ya dinga sawa a kwalba yana fitowa ana yi masa hidima ana bi, wai gashin annabi ne. A dinga tara mutane da jahilai ana musu ƙarya. Ƙarya. Wallahi ƙarya suke yi kawai ƴan kuma galibin ko wannan ɗin da zai je ya dawo ne don a karɓi kuɗin muridai. Ka auna da kyau ka gani, wannan bawan Allah da ya zo ya ce annabi ya ba shi hukunci akan dukiyoyinsu, me yake nema? Zai yi amfani da sunan annabi don ya karɓi dukiya a hannun mutane. Zai amfani da sunan annabi har ya hukunci akan jinayen mutane. Wannan ya nuna maka cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato atifar mutane ba ta yadda da abin da ya shafe shi. Da haka kuma takan yadda akan abin da ya shafe shi. Yanzu wannan ya san in ya kara da annabi zai samu abin da yake so na bukatarsa. To shine ya ƙarya da wa? Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka ne ba wani zai yi ƙarya ne da annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ɓata wani, ya ce ai wane ya zagi annabi, kuma a halin bai zagi annabi ba. Kamar yadda yan bid'a suke kullum idan suka tashi abin da suke nuna mutane, mu ahlus sunna makiya annabi ne, ko mun bata annabi. Allah ya tsare mu da aikata wannan. Ba wani ahlus sunna ba da zai bata annabi, ba zai taɓa yiwa ba har abada. Wannan mummunar jarrabawa ce a ce ahlus sunna zai zagi annabi. Allah ya kiyaye. To me yasa ka zama ahlus sunna kenan? Duk duniya babu wanda ya kai ahlus sunna ganin kimar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya ce ba za ma a yi wa annabi kishiya ba. Littattafansa kaf babu inda aka taba fifita wani sama da wa annabi. Annabi ne number one a wajen ahlus sunna. Suka gashi nan barkatai inda suka fifita shehunansa akan mutane. Ba ma wannan ba, yanzu ga abu nan a fili, ko shehi mai raƙumi, ko ba haka ba ne ba? Baro baro fa ku ga wani abun mamaki jama'a, abun mamakin ya isa. Yau Alkarmawi ya ce annabi ƙatar raƙumi ne, gwamnati bata kirawo shi ta zauna da shi ba, ko ba haka ba ne ba? Kwamitin shura bai ce a nemo Alkarmawi ba, har yanzu shiru. Ina ba ta bayyanta. Jahilan gari ba su ɗauki ba na sun ce gashi Alkarmawi ya zagi annabi a kamo shi ba. Sai ka gane cewa a nan makirci ne aka shirya malam Lawan, ba wannan ce manufar ba. Idan wannan ce manufar, Alkarmawi fa ɓaro-ɓaro ya kalli annabi ya ce shi ne raƙumi, ba ma raƙumi kawai ba, ƙatar raƙumi, ya kuma siffanta shi da mafi munin fuska a halittar Allah shine shehin da ya raba masa.
Dan na rantse da Allah na fi shehin su kyau. Ko ba ka ba ne? To ka auna ka gani, wai a haka wai a zo a kamanta wannan. To aka makalla, duk duniya akwai wanda isa ka kamanta shi da Annabi Muhammad? Ya fi Annabi Yusuf kyau, ya fi Annabi Ibrahim kyau, ya fi Annabi Ismail kyau, ya fi Annabi Ishaq kyau, ya fi Annabi Yaqub kyau, ya fi dukkanin annabawa kyau. Kai, wacce ake cewa ta fi kowa kyau amma rubutun da wasu suke faɗa ita ce Hauwa matar Annabi Adam. To Annabi Muhammad ya fi ta kyau. A kyau da ya fi shahara a duniya babu kyan kamar Annabi Yusuf ko? To Annabi Yusuf rabin kyan Annabi aka bashi, Annabi ne yake da full. Cikakken kyau na halitta Allah bai taɓa yin mai kyan Annabi Muhammad ba. Amma wannan mutumin ya zo ya siffanta Annabi da raƙumi kuma shiru. Kiran da muke zuwa ga gwamnatin Kano, na ji Sheikh Malam Abdullah, Allah ya saka masa da alkhairi, cewa gwamna ya ce baya ɓangaranci, mun ji. Amma mu ba fa wannan abun yanzu duk muke so mu ji ba. Abin da muke so mu ji guda ɗaya ne, a haɗa wannan kes ɗin na mai raƙumi da na Malam Lawan, a yi kes ɗin tare, a tafi da shi majalisar shura. Har yanzu mun ji shiru, an yi ba za a yi adalci? Yin shirin nan farashin adalci ne. A nemo mutumin nan a kira shi. In fa gwamna da ko kuma idan mutane suka yi shiru ba, kamar fa an gamsu annabin raƙumi ne ba kenan, kamar fa an gamsu ba kenan, kuma ya yi daidai kenan. Kuma bai kamata a haƙura ko a yi shiru ba. Kuma sannan an mun riga fa an yi rubutu, an yi komai, an turawa sakataren gwamnati, an kai masa magana akan wannan maganar ba, amma har yanzu ba a kira wannan mutumin ba, ba a ce komai ba. Kuma yanzu abu ne mai sauƙi, tambaya fa guda ɗaya ce. Yanzu wallahi da zaka tari wannan shehin ka ce masa babanka ne raƙumi, kan na ce ubanka a ga kamar zagi ne ko a ce babanka ne raƙumi, wallahi sai ku yi damba da shi. Ka ce kai ɗan gidan raƙumi, ko kuma idan ka ga wani akan raƙumi sai ka ce kaga na hau babanka ina yawo, ga wani can akan ubanka yana yawo, hankali zai ɗauka? Ya dabbar da ake hawa za ka misalta ta da manzon Allah? Ba yanda za a yi ka iya kare wannan mutumin ya zagi annabi. Annabi bai taɓa siffanta da raƙumi ba. Kuma shirin ni shine abin da yake ɗaure min kai. A ce har yau an yi shiru, ba a ce komai ba, ba a binkici komai ba, an tsaya ba a kirawo shi ba, malaman majalisar shura sun yi shiru, gwamnati ta yi shiru. A kawai kes ɗin Malam Lawan ake. A ai kamata yayi a tuso wannan maganar a gaba, a haɗa dandake ta lokaci guda. A nemo shi, ai magana ake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kara, ba a duba alaka, ba a duba nasaba. Kawai magana ake ta sai an ba wa annabi kariya. Kuma mu yanzu idan ma an gama da mai raƙumi, muna da sufar da yawa za mu tabtu, mun dinga binkito clips ɗin yanzu muna nuna, dan wallahi rabi da rabin rabin su sai an ɗaure su. Ka gani? Littattafan su kuma wallahi sai an ƙone, dan akwai abubuwa na kazanta a ciki. Amma abin da zai baka mamaki, a Kano ana nema a yar bora da yar mowa. Me ake nufi da Ahlus sunna kenan a wannan tsarin? Me ake nufi kenan? Tsakani da Allah, me ake nufi? Wannan shirin da aka yi akan kadiyar Alkarmawi fa ba adalci ba ne. Shi yin shirin fa laifi ne ba. Laifi ne. Subhanallah. Raƙumi fa. Kai, abun ba daɗi fa, raƙumi fa. Abun yana da girma fa, ya kamata mutane su duba su gani. Yanzu ina munafukan yan zanga-zanga, ba wanda ya magana. Three idiot na Bauchi, babu mutum ɗaya da ya fito ya ce gwamna hada da Alkarmawi, saboda ba annabin da yaran su ba. Ka san ita wannan kadiyar tsaka mai wuya ce. Tsaka mai wuya ce. Shi yasa na ce Tijjani shine raƙumi. Ina sane na faɗa haka. Tijjani ba shugaban Tijjaniya gaba ɗaya, all over all menene overall ɗin ko shine raƙumi. Ka ce na yi ba daidai ba, kai ma ka san inda za ka faɗa. Ka kai ƙara na ba ka kishin annabi, yanzu na Tijjani kake. Kai shiru kuma yanzu Tijjani ya tabbata raƙumi. In zan maimaita, in ka kai ƙara na yanzu ba ka kishin annabi.
In ka ƙale ni kuma ya fa tabbata Tijjani ƙatar raƙumi ne. Wanne za ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? Ka zaɓa da kyau. Ƙwara to ka biyo ni mu haɗu mai rubdugu cewa annabi ba raƙumi ba ne. Ina ba ta an gane. Ni kuma sai in dawo in ce a Tijjaninka ma ba raƙumi ba ne, dama misali ne. Don wani ƙadi karramna ɗan adam ko ya yi fintinkau a ce man raƙumi don an ƙaskanta darajarsa. Amma lokacin da ake maganar ɗan adam kuma aka zo maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu dukan mu in ka narke mu ba mu kai ɗan yatsan annabi ba. To da haka yan Tijjaniya dole ku zaɓa. Yanzu ni a gani na Tijjani ne raƙumi, in yasu ma raƙumi ne. Tijjani ƙatar raƙumi, in yatsu matsakaicin raƙumi. Ka fahimta? Idan bai maka daɗi ba, kana jin cewa wannan kalmar da nace Tijjani da raƙumi, raƙumi ne, in yasu raƙumi ne, ka ji zafi, to ya tabbata kai arne ne. Saboda an cewa annabi raƙumi baka ji ƙaiƙayi ba. Dan da ka ji ƙaiƙayi ya kamata a ji maganar ka, ba za ka yi wa Alkarmawi kara ba. Idan kuma ka ce a'a yanzu ba raƙumi ba ne Tijjani, yanzu wane ne ya fi daraja a gurinka kenan? Tijjani ne ya fi daraja sama da annabi. Saboda hayaniyar ku ba ta tashi sai an taɓa Tijjani. Aikin banza. Tijjanin wa? In yasun wa? In ana magana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani ɗan adam da ya isa kowaye shi? Annabi sadauki mursali irin annabi Muhammad. Wato Allah ya haɗa mu da mutane marasa hankali wallahi. Ne mafi kyawun halitta. Kuma muna jira mu gani wannan hukunci za a yi akan wannan.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Adam Abdallah Adam ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.